Ido. Wannan hukunci da suka yi aka sakar mana yau a jihar Kano, dama mun tanaji za su yi mana wannan. Don haka tunan mu ma kafin yin wannan, tunda mun jijji su, mun tafi gaban kotu mai hurumi, babbar kotu a jihar Kano a ƙarƙashin Justice Ma'aji. Mun kai ƙarar jam'iyya 13, a ciki har da ita jam'iyyar APC, cewar duk wani yunkuri, muka roƙi kotu da su dakatar da duk wani yunkuri na kawo wa wannan zaɓe da za mu gudanar na ƙananan hukumomi tarnaƙi. Kotu ta hana. Kada wani daga wata jam'iyya ko wani mutum ya zo ya kawo abin da yake ba shi kenan ba don ya tsaida mu daga gudanar zaɓe wanda dokar ƙasa ta tanaji a yi shi. Kuma babbar kotun Allah ya isa ta Najeriya, Supreme Court, ta ce lallai kowace jiha ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi kafin ƙarshen wannan wata na watan 10. To mun san za su yi mana wannan, don haka muna da wannan hukunci na kotu. Kuma wannan kotu da ta ba da wannan hukunci ba gaba take da wannan kotu ta Justice Ma'aji da ta riga ta bamu iko, ta bamu kariya daga wannan sharri da hari da su jam'iyyar APC suke ƙoƙarin kawo mana don hana mana gudanar da abin da dokar ƙasa ta bamu iko. Muna son mu gaya mutanen jihar Kano, wannan hukunci bai shafe mu ba kuma ba zai tsaye da mu ba. A cikin hukuncin da suka yi, ita kotun har da zancen cewar ta hana 'yan sanda da su shigo su ba mu kariya, ta hana civil defense da sauran jami'an tsaro. To mun ji kuma mun amince, babu abin da ya mana zafi, kada 'yan sanda su zo mana. Muna kira ga 'yan jam'iyyar mu, 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya da mutanen jihar Kano masu kishi, 'yan sa kai din mu, su zo su ba mu tsaron akwatuna. Za mu gudanar da zaɓe babu gudu babu ja da ba. Ikon Allah ne kawai zai hana mu gudanar da zaɓe. Za mu yi zaɓe, kuma dama APC ita ma bata ma shiga ba saboda tsoro da suke ji, ba su da kowa, ba mai zaɓe su.
Honorable Lawan Hussaini kenan, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano. Sai dai kuma fitar wannan matsaya ta majalisar ta tunzura wasu daga cikin mambobinta daga tsagin hamayya, wadda cikinsu muka ji Honorable Labaran Abdallah Madari a matsayin shugaban marasa rinjaye yana yin tur da Allah wadai da wannan ɗanyen mataki na yi wa doka karan tsaye.
Wannan dokar da kotu ta yi hukunci a kanta, dokar nan an yi ta ne a shekara ta 2001, kuma na ji daɗi, alhamdulillah, shi Lawan Usaini Dala yana ɗan majalisa a lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine gwamna. Su suka yi wannan dokar, kuma da suka yi wannan dokar, kuma cikin dokar section 4B ta yi magana a take cewa duk wanda ya shafi wata jam'iyya ko wani ɗan jam'iyya da ake kiransa partisan, bai kamata a bashi mukamin riƙe wannan chairman ko member na wannan commission ba. Kuma section 14.1 shi ya wannan magana cewa sakataren commission ɗin nan sai wanda ya kai ga level 14 ko kuma wanda yake matsayin wanda ake cewa equivalent. Ba na manta lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an samu irin wannan, aka naɗa mutum da bai kai wannan ba. Majalisar dokokin jihar Kano ita ta kira da aka zo aka canja wannan mutum. Amma abun kaito, abun Allah wadai, a ce wai yan majalisa ne za su fito suna cewa wai ba za su yi biyayya da dokar da kai ba. Kai kai doka, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sa mata hannu, aka zo aka yi zaɓe, Malam Ibrahim Shekarau ya zaɓe da wannan doka, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya zaɓe da wannan doka, shi ma Rabiu Musa Kwankwaso ya zaɓe da wannan doka. Amma a za a ce abun kunya a ce ɗan majalisar jiha wai ya fito yana cewa ba zai biyayya da dokar da ya ba. To wannan abu ne wanda yake nuna wa mutane, al'umma, cewa nan gaba majalisa za ta zo ta yi doka, kuma al'ummar gari su ma su ba su biyayya da wannan dokar ba. Saboda bayan da za a ce majalisar dokoki mu 40 wakilan al'ummar jihar Kano mun zauna a wannan zaure mun yi doka, kuma dokar nan ta fito karara, ita ta yi magana abin da kotu ta yi amfani da ita ce bisa wannan abu da aka samu wayannan mutane yan jam'iyyar NNPP ne da katin zaɓen su da komai da aka tabbatar cewa su yan jam'iyya ne, bai kamata a ce su za su jagoranci zaɓe ba. Aka zo aka kotu ta yanke hukunci ce abu wancan umarni na section 4B da majalisa ta yi da section 14 1 da ta yi, kuma a ce wa dan majalisa ne yake fito yake cewa wannan. Jama'a, mun ina kira gare ku, ya kamata al'ummar jihar Kano ku fara sanin ma wa za ku zaɓa ya zo zauren majalisa domin kare muku yancin. Kuma da yake ta baya buƙatar jami'an tsaro, ai wannan abun kunya ne. Ai bayan da aka zo ka ce wai za ka yi zaɓe baka buƙatar a wanzu, ka nuna wa duniya cewa ƙararra cewa kai ba zaɓen ma za ka yi ba, rubuta za ka yi. Da haka wannan abun Allah wadai ne.
Honorable Labaran Abdallah Madari kenan, jagoran masu hamayya a zauren Majalisar Dokokin Jihar Kano. Tunda yake an zargi majalisar da ɗaurewa ƙarya gindi wajen bayar da damar karya umarnin kotu. Shin hakan ba zai janyo mata zubewar mutunci a idon jama'a ba? Wannan ita ce tambayar da na miƙa wa wakilin Madobi a wannan zaure, wato Honorable Suleiman Muktar Madobi.
In ka duba ta tsarinmu na Kwankwasiya, public interest da Bature yake cewa, ma'ana maslaha ta al'umma, ba ta mutum ɗaya ba, ba ta wasu group na 'yan mutane ba, mu ita muke sawa a gaba. Ko kotunan kuma duk hukunce-hukunce da aka yarda su yanke, an yarda su yanke ne akan maslahar al'umma da zamantakewarsu. So haka tunda haka abubuwa suka koma, kaga dole kai ma ka riga neman dabaru, tunda harka kotu ta zama dabaru, ba wani abu straight forward. Ka nemi lauyoyi kai ma su sama maka mafita game da abubuwan da ake yi waɗanda za su cutar da al'ummarka, ka kuma.
Kuma kaucewa abin da wasu ke yi wanda suna yi ne don a cuci al'ummar. Amma me aibin a yi zaɓe? Zaɓen nan gashi nan gwamnatocin jihohi na APC suna yi, Kaduna sun yi kwanan nan, hatta guraren da PDP take irin su Zangon Kataf ɗin nan, irin su ina ne, duk sun je sun bi sun cinye, wanda su ba ma an san ba ma APC ce a Kaduna ba, PDP ce. Amma mu Kano ko mahaukaci ya san NNPP ce, ba ma wai dan adawa ba. Saboda haka ba wata akwatin an basu ku bare maza ba bare karamar hukuma da za su ci zaɓe. Saboda haka wannan abubuwan da haka suna faruwa, mu daidai muke da su, saboda 'yan siyasa ne, su ma 'yan siyasa ne. Mun san ba za su bar mu zauna lafiya ba, kuma da ba mu shirya hakan ba, dan mun san da suwa muke adawa. So ba abin da zai taba harkar zaɓen mu da izinin Allah subhanahu wataala. Yadda aka yi hukunci wanda muke ganin cewar ana yi ne dan a bawa zamantakewar mu ta jihar Kano matsala, ba kuma wannan karan aka fara ba. Akan harkar sarki an yi, akan harkar zaɓe an yi, kuma su ba su da wata dogara madogara dama sai kotu. Sun sani in sun zo kasa cikin al'umma, cikin talakawa, ba su da wani abu da za su iya samu na sympathy ko kuma wani abu, tunda sun yi mulkin nan an gani ba tsinci ribar komai ba. Hope ɗin su kenan su tafi kotu ko kuma su yi amfani da wasu wayanda za su tayar da hankali. Saboda haka muna so al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, kuma in dai kaga mun kaucewa hukuncin kotu, mun tabbatar zai cutar da al'umma ne.
Ko da kuwa zai cutar da al'umma, Honorable, ba kamata ya a ce kun ɗaukaka ƙara ba idan ba ku gamsu da hukuncin ba, maimakon yin watsi da shi?
To ai dama ba watsi muka yi da shi kawai ba. Yaran ku ne na 'yan jarida cewa mun yi watsi da hukuncin kotu. Amma mu a gurinmu abin da muka yi shine nema wa al'umma mafita muka yi. Tunda doka ce ta mutum yake zama ya tsara ya faɗa abin da zai faɗa, to kai ma a matsayin ka na mutum kuma ga lauyoyi suna zama su faɗi in aka shiga kwana kaza to ta guri ake biyo kaza ake biyowa. Su suke ba da mafita a tsarin. Ba sunan shi mun yi watsi da hukuncin kotu ba, sunansa shine mun girmama hukuncin kotu, za mu ɗaukaka ƙara kuma za mu yi amfani da doka iri kaza iri kaza iri kaza, tunda ka san da kotu da majalisa ɗan juma ne da ɗan jimmai, kowa yana da tasirinsa kuma kowa yana da hurumi a cikin constitution.
Honorable Suleiman Muktar Madobi kenan, wakilin karamar hukumar Madobi a zauren majalisar dokokin jihar Kano. To amma duk da haka ita dai jam'iyyar APC har yanzu tana cika da mamaki kan yadda mai dokar barci ke bigewa da gyangyaɗi, kamar yadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Honorable Ahmad S. Aruwa ke shaidawa wakilinmu Aliyu Sufiyan ta wayar hannu.
Mu abin da muke magana, mun shigar da ƙara akan abin da ya shafi ingancin hukumar zaɓe. Ba maganar wai a jam'iyyu ko rashin jam'iyyu ba ne. Ingancin hukumar zaɓe, an kafa su ba akan doka ba, ba akan ƙa'ida ba, kuma kotu tana da dama ta saurari ƙararraki, ta kuma saurara. Shi alƙalin ba a fi shi hankali ba, ba a fi shi tunani ba, ba a fi shi a fasaha ba, domin inda wannan dokar ko kuma wannan hukuncin ko kuma abin da suka karɓa ɗin da a ce doka ce, da shi alƙalin ma ba zai shari'a ba. Amma tunda ya yi shari'a kuma ya ba su hukunci kuma ya sanar, wannan abin da ya shafe su ne, su je su yi. Amma maganar da muke cewa, bayan wancan kotun akwai wata kotun, akwai wata kotun, har mu je kotun koli za mu ci gaba da shari'a da su, don muna so ne mu gaya musu wanda zai tsaya zaɓen ya sani, wanda za a shigar da shi zaɓen ya sani. Duk kalma suke yi cewa fa za su yi zaɓen nan ne isu isu, ba wasu jam'iyyu. Duk wancan jam'iyyun da kake jin ake ambatawa cewa wai za su shiga zaɓe, ai mun san irin wannan zaɓen, Alaji. Ai manyan jam'iyyu da suke jiha ba su wuce jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP ba. Ya kamata a ce waɗannan jam'iyyun da su za a buga. Amma kana maganar wai za ka je ka kai kayan zaɓe, an ma fara kai kayan zaɓe ƙananan hukumomi, muna da wannan labarin bata. Amma kar ka manta abinda alkali ya ce, jami'an tsaro kada su shiga cikin wannan zaɓe, kana ita kanta wato hukumar zaɓe ta ƙasa kada ta taimaka, kada ta shiga. Da haka mu za mu bi umarnin kotu ne. Duk abin da suka yi za mu ci gaba da bibiyarsu daga nan har lokacin da za a yi duk abin da aka yi, kuma daga nan mu ci gaba da ƙara, mu ɗaukaka, mu ci gaba duk abin da za mu yi daga nan a kotun koli za mu tafi har sai mun tabbatar an ba masu haƙƙi hakkinsu.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano. Domin tabbatar da matsayin hukumar ta KANSIEC na ci gaba da shirye-shirye domin gudanar da wannan zaɓe, shirin Baje Haja ya tattauna da Alhaji Lawan Badamasi, wato kwamishinan hukumar mai kula da harkokin yaɗa labarai da al'amuran majalisar dokoki, wanda ya zayyano tsare-tsaren da ke cikin jadawalinsu har zuwa ranar kaɗa ƙuri'a.
An kirawo 'yan siyasan nan baki ɗaya, an zauna har da APC, har da sauran siyasan gaba ɗaya. An kira su gaba ɗaya, an zauna da su, an ba su littattafai, an ba su guideline, an ba su wannan activities na election, kuma sun riga sun gani. A lokacin da za a zo a saki guideline, mun yi wannan taron kwana wajen 17 aka ba wannan. Sannan aka zo aka ce to, gaba ɗaya sai a fara campaign. Nan ma aka ba da kwana 56. Kwana 50 da duk jam'iyyar nan sun sani baki ɗayan su. Bayan an ba da kwana 56, sai aka zo aka ce to, kowace jam'iyya kuma ta primary election, sannan kuma ta kirawo, ta kawo invitation ta primary election zuwa ita hukumar zaɓe. Hukumar zaɓe ta tura dan a je a shaida. Bayan nan sai aka zo aka ce to, tunda yanzu an yi campaign, an komai da komai, za a fidda kwana 16 na sai da form. Aka fara sai da form sunan kwana 16, wayanda suka saya sun saya. Bayan sun saya kwana 16, sai kuma aka zo aka ce to, ga kawowa, kawo form din bayan an cike. Kawo wannan ita ma kwana 16 aka ba ita ma. Bayan an ba da wannan kwanakin, wayanda suka cike suka yi primary election suka kawo. Daga nan kuma sai muka ce to, ga kwana 12 kuma da submission na kawo form din. Fama faman an kawo su, shi ma kwana 12. Idan da gyara, idan da koma dai menene, in jam'iyyar ka ta tabbatar da kai cewa kai dan takara ne, zaka kawo wato wannan form ɗin nan, mun gani muna so daga jam'iyyar ka. Ita kuma daga jam'iyyar ka, ko jam'iyya ta saya ko kai ka saya, ko ma dai daga ina ka samu kuɗin dai ka zo da kuɗin ka cewa zaka zo ka sai form, shikenan kuma sai wannan gida ya sayar ma idan ya ga wato daga jam'iyya yake, domin jam'iyyar sa kawo list na yan takarkarin su. Kaga duk wannan shaida ce cewar ana tafiya yadda aka tsara. To daga nan bayan sun zo an karɓa, an ba su rasiti, an cike, an ce su je banki su biya. To daga nan kuma sai aka ba da kwana 6 tsakanin wannan. Kafin kwana 6, wannan hukuma ta yi zagaye na sanar ma 'yan sanda da su kansu jami'an tsaro wuri-wuri na cewa ga halin da muke ciki, mu ba su guideline ko mu ba su jadawali. Duk operatives nan babu wanda mu kai musu ziyara ba kuma ba su shawara kuma ce ga jadawalin zaɓe an fitar da shi domin a gudanar da wannan harka. To bayan an gama wannan, sai aka ba da wato kwana 6 nan a verification. Sannan wayannan jami'an tsaro da lissafa maka su ma mambobi ne a cikin kwamitin. Kowanne ya kawo takardarsa daga jam'iyyarsa, zai fara nuna wa chairman, chairman kuma izagaya da ita kowa da kowa i gani. Akalla yan kwamitin nan mun kai wajen mu 27, kuma haka aka yi kwana 6 cif, babu Asabar babu Ladi, mu kare ana tantancewa. To haka aka yi. Daga nan kuma sai aka zo kwana ɗaya zan 14 ga watan Oktoba, release of qualified candidate. Su wannan jama'ar da aka tantance suka yi aka same su yadda suke na kowane jam'iyya, su kuma aka tabbatar da su cewar ga su mun fitar da candidate sun wanda suke wato yan takarkaru wanda suke ba su da wata lam'a, ba su da wata matsala. Har aka zo aka kawo kayayyaki, akwai kashi biyu: akwai sensitive material, akwai non sensitive materials. To tuni tuni kayayyakin nan amma an kai su ƙananan hukumomi baki ɗaya. Wayannan An gama rarraba su baki ɗaya.
Za haka da an gama rarraba.
Wayannan mutanen, wato yan jam'iyyu wanda ba su zo ba, ba su kawo ba, ba zan ambatance APC ita kaɗai ba, akwai wanda ba su kawo ba kuma sun zo, mun musu irin wannan bayanin cewar akwai abubuwan da ba ku yi ba, ba ku yi ba, ba ku yi ba, suka yadda suka koma. List ɗin ma ba mu karɓa ba domin mun san suwa ba su bi ka'ida ba.
Alhaji Lawan Badamasi kenan, kwamishina mai kula da yada labarai da harkokin majalisar dokoki na hukumar zaɓe ta jihar Kano, KANSIEC. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu leƙa gidan siyasar mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya, sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya, wanda Adamu Abdullahi Karkasara ya shigo da wani tsokaci a game da alakar sanatan da wasu jama'ar na karamar hukumar Kabo, wadda a yanzu suke shanshana tsarin Kwankwasiya.
Hakika akwai abin mamaki ƙwarai da gaske ga abin da na ji wa'annan mutanen guda biyu 'yan karamar hukumar Kabo wai suka je gaban Kwankwasa saboda rashin ta ido, wanda Mamuda ajin nan da Sanata Barau Jibrin bai maka gatan da ya maka ba, Allah ne ya san a wace duniya kake yanzu. Domin faganniya ta rayuwa, ba wani mukami da ake rikewa babu takarda wacce ta danganci sakandare, ko takardar sakandare baka da ita. Sanata Barau Jibrin ya yi maka gata saboda ƙauna, ya yi maka gata, aka sama maka takardar secondary school, ka zo ka zama vice chairman. Daga vice chairman ka zo ka zama chairman na tsotsayi. Daga chairman na tsotsayi ka gama, Murtala Sule Garo ya maka gata, aka baka SA a gwamnatin Ganduje. Wai ku kuke da baki wai ku je gaban Madugu Kwankwasi, yadda duk na cikin ta ma bari suke ta kiɗime, kowa gudu yake yana barin ta saboda babu karuwa, babu jin kai, babu tausayin waɗanda suka kafa Kwankwasiyar ma. Wai sai na ji wannan shi ma Sunusi Rodan, tsohon vice chairman na karamar hukumar Kabo, dan Allah dan Annabi, wai kai kake da bakin magana wanda idan aka koma tarihi fa, kaban nan fa daga garin Naija kuka zo, har yanzu a yan uwanka akwai garawa. Banda Sanata Barau Jibrin ya bankara kai ma yayi maka gata, mutanen ka bakin yadda suka yi da kai saboda bagware Ne kai ba ka da cikakken asali a ƙaramar hukumar Kabo, wai kai kake da baki kake gaya Kwankwaso ya ce an dasa muku karangiya. To da Allah ina jira ka zo ka gaya wa duniya aiki ɗaya tak duk faɗin ƙaramar hukumar Kabo wanda al'ummar Kabo suke amfana, wanda ta Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ƙaramar hukumar Kabo, ko shi ko Abba, saɓanin irin ayyukan da mai girma Sanata Barau Jibrin ya kai su cikin Kaba, kata kata mutanen Kaba suke mura. Kai kake da bakin magana? Mutanen da inda a ce sanatan bai muku gata ba, da yanzu ba ku zo inda za ku je ba. Wai kake magana wai karangiya, karangiya, akwai karangiya ma irin ku. To muna zura ido muna sauraro mu gani. Dan Allah dan Annabi, tunda kun koma Kwankwasiya, talauci ya matsa, nan da wata 3 dan Allah ku zama dan.